الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، وأستغفرك لما لا أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma Mox da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau yammacin Asabar 26 ga watan Zulhijja shekara ta 1441, wanda shine zo daidai da 16 ga watan 8 miladiya ta 2020. Majalisinmu na karatun littafin Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmidhi. Satin da ya gabata mun tattauna akan babin da yake magana akan sa huffin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau kuma cikin ikon Allah za mu shiga babu ma ja'a fi na'ali Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babin da zai karantar da mu irin takalma ko irin takalmin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake sakawa. Kamar yadda muka sani, daga huffi sai takalmi. Zaka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saka huffi, kuma ya saka takalmi, kuma ya saka safa, duka a sawayensa. Abinda ake cewa takalmi, Imam al-Munawi yake cewa shine dukkan wani abu da aka yi amfani da shi domin ba wa kafa kariya, imma ya rufe kafa duka, imma ya rufe kafa rabi, imma kuma ya rufe ƙasa da haka. Da aka wani abu da aka yi amfani da shi domin ba wa kafa kariya, to sunan shi takalmi. Hadisi na farko cikin wannan babin shine hadisi na 73. حدثنا محمد بن بشار، حدثنا محمد بن بشار. Imam Tirmidhi ya ce ya samu labari daga Muhammad ibn Bashar. Haddathana Abu Dawud at-Tayalisi, shi kuma ya ce ya samu labari daga mai littafin Musnad na Abu Dawud at-Tayalisi. Qala haddathana Hammam, shi kuma ya ce ya samu labari daga Hammam an Qatada, shi kuma daga Qatada. Qala yake cewa qultu da Anas ibn Malik. Qatada ibn Du'amat as-Sadusi, ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai, yake cewa na tambayi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Anas dan Malik. Na ba kuma ta mun karanta tarjamar Anas ibn Malik a baya, da muka ci yayi hidima ga Annabi sallallahu alaihi wasallam dan Ummu Sulaim, amma shi ta kawo shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda manzo Allah bai da wanda zai masa hidima. Har muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a, ya ce ya Allah ka azur, ka yawaita masa dukiyarsa, ka yawaita masa arzikinsa, Allah ka bashi ‘ya'ya masu yawa, sannan ka shigar da shi gidan aljanna. To Anas yake cewa kaifa kana, Qatada yake tambayan Anas cewa kaifa kana alu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Qatada yake cewa na tambayi Anas wai yaya takalman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suke, yaya takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake? Qala Anas dan Malik sai yake cewa lahuma qibalan, suna da igiyoyin tsakanin yatsu guda biyu ne takalmin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Qibalan tasniya ne kinan guda biyu. Abinda aka cewa qibalan jam'i ne na qibal. Qibal shine igiyar da ke shiga tsakanin dan yatsa da dan yatsa. Kowane takalmi zaka samu, musamman idan muka ɗauki misali silifas, zaka samu silifas yana da qibal, yana da guda ɗaya. Wannan dan hancin tsantsake inda kake sa yatsanka guda biyu, babban yatsa da wadda take binta, dan wannan abin da ke tsake shi ake cewa qibal. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da takalmin da shi kuma nashi guda biyu ne. Malamai suke cewa bainal isbil wusta wallati taliha, igiya ta farko tana tsakanin babban yatsa, tana tsakanin yatsan tsakiya da wanda yake binta, sannan igiya ta biyu kuma tana tsakanin babban yatsa da wanda yake binta. Yanzu a kafarka ai yatsu guda biyar ne. Igiya ta farko tana tsakanin yatsan tsakiya da wanda take binta. Kenan yanzu misali wannan ce kafata, wannan ita ce, wannan ba yatsa biyu a nan gefen ba, wannan yatsa biyu a nan gefen ba.
To igiya ta farko tana tsakanin wannan yatsan da wanda take binta, anan igiyar farko take. Igiya ta biyu kuma tana tsakanin wannan da kuma al-ibham, babban yatsa, igiya ta biyu anan take. Mun fahimta? Haka takalmi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Da haka shine yana da ibalan, yana da igiyar da ke tsakanin ɗan yatsu guda biyu. Wannan yana nuna mana yadda magabata suka damu da sanin me Annabi sallallahu alaihi wasallam ke sawa kuma me Annabi sallallahu alaihi wasallam ke amfanuwa da shi. Sukan yi haka ne domin sanin yadda manzo Allah ya rayu da irin abubuwan da ya amfani da su, domin su ma su saka su yi koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A cikin littafin Jami'ul Wasail bi Sharh Shama'il Muhammadiyya, juzi na farko shafi 129, da kuma Zadul Ma'ad na Ibn Qayyim al-Jawziyya, juzi na farko shafi na 56, dukkan su wayannan malamai guda biyu suka ce Abdullahi dan Mas'udu shine sahabin da aka tabbatar yake da ɗaukan ɗawainiyar takalmin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin sahabbai kowanne akwai abin da ya fice wajen ba da gudunmawarsa. Akwai wanda shi takalmin Annabi yake ɗauka, akwai wanda shi kuma sandar manzo Allah yake ɗauka, akwai wanda shi kuma salkan manzo Allah yake ɗauka an zai je bayan gari, akwai wanda shi kuma kowanne akwai abin da ya fice wajen yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima da shi. Da haka Abdullahi dan Mas'ud ya kasance a babin abin da ya ɗauka zai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima shine shi yake kula da takalman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan manzo Allah ya cire takalminsa zai ɗauka ya sa a hamatarsa haka ya riƙe kam kam kam. Ka ce ba ka ce ba za a bayar ba. In kaga ya bayar sai Annabi ya fito zai saka sai ajiye Annabi. Sannan kuma shi yake kula da filon Annabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwanciya akan filo. Shi yasa malaman fiqh wanda ba malikiya ba suka ce babu wani abu addini mai suna mubahi. Wasu daga cikin malaman fiqh sun yi fada da wannan abu mai suna mubahi, kalma mai suna mubahi, a ce abu wai huwa baina tarafain, yana tsakanin bangarori guda biyu, ba idan kayi ba babu lada, an kai kuma babu zunubi, ba lada ba zunubi, shine mubahi ba. Kuma an sa cikin ibada an ce akwai abu mubahi. Wasu malamai suka ce kamar Abdullahi dan Abbas yana daga cikin malaman da basu yadda babu wani abu a addini wanda ba lada ba zunubi ba. Aka ce ko da ma idan ka ce dabba ka tir, yace idan ka ce dabba ka tir akwai abin da kake nufi, idan ka ce dabbar ka zo akwai abin da kake nufi, idan kai duk wani yare da zaka wa dabbar ka kai akwai abin da kake nufi, imma ya zamanto yabo ko abu mai kyau, imma ya zamanto abu mara kyau ga ita dabbar. Da haka abin da Allah zai auna sai baka lada kenan. Muna fahimta? Da haka sai yake cewa shi yake kula da haka. Sai akwai cikin littafin muktasar abin nan usul fiqh na Abu Rufai da Kaduna, ya kawo wannan kadiyar da wasu malamai suka ɗauka shine kadai abin da aka iya cewa a iya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi a matsayin mubahi. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin na Aisha take cewa Annabi yana kwanciya akan filo. Da haka sai malamai suka ce dan ka kwanta akan filo yanzu ba za ka ce za a baka lada ba, kuma idan ba kwanta akan filo ba waye zai zargi ka dan ba kwanta akan filo ba? Annabi yana da filin da yake matashin kai yake tada kanshi da shi. Wannan shine malamai suka ce in nan ne inda aka samo gabar ko aka samu wani abu da addini a iya cewa wannan abu mubahi ne, da haka dan kayi baka da lada, dan baka yi ba baka da zunubi. Allah ya sa mun gane. Wannan shine aka samu gabar ta ba malikiya kariya. Sana Abdullahi dan Mas'ud shi yake kula da asuwakin Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai ashwaki, in ya ashwakin sa ya goge bakin sa sosai, Abdullahi dan Mas'udu zai karɓa zai riƙe, da haka zai wanke aji. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buƙatar ashwaki zai miko masa, Annabi zai karɓa zai goge bakin sa, zai goge bakin sa sosai sosai da sosai. Dr. Mustapha Murad a cikin littafin Fatawa Mustapha Murad ya kawo amfanuwa kusan guda 25 da udil siwak, wannan udil arak, wannan itacen ashwaki yake yi wa dan adam. Mafi girma a cikin su ya faɗi guda biyar wanda ba zai yi mujerar su gaba ɗaya guda 25 ba. Na fari yake cewa ashwaki yana taimaka mutum wajen tsaftace masa baki. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da ya tashi qiyamul layl, kamar da hadisi cikin Sahih Bukhari, wannan hadisin na Aisha yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da zai tashi qiyamul layl, farko daga ya farka zai ɗauki asuwakin sa ya goge bakin sa, ya goge bakin sa, ya shusu fahu fahu, sai ya goge bakin sa sosai sosai, sai ya aje, sai ya fara sallah. In yayi nafila raka'a biyu, in yayi sallama sai ya ɗauki ashwaki, sai ya goge bakin sa, ya goge bakin sa, ya goge bakin sa, sai ya aje ya ƙara kawo nafila raka'a biyu, sai ya goge bakin sa, duk raka'a biyu sai ya goge bakin sa. Kaga shi sa manzo Allah yake cewa mutahhiratul lil fam, aswaki na tsaftace baki, mardatul lirab, yana samar da yaddan Allah. Haka manzo Allah ya ce mutahhiratul lil fam mardatul lirab, yana sama maka yaddan Allah. Sana abu na uku, amfani da ashwaki yake wa mutum, malamai suka ce duka mutumin da yake ashwaki, a jikin ashwakin zaka ji akwai dan bauri bauri.
To wannan abin suka ce yana taimakawa ƙwarai da gaske wajen yaƙin cututtukan da ke cikin bakin mutum. Duk mutumin da yake fama da irin bad odor, ko mutumin da yake fama da irin tsutsan haƙori, ko yake fama da irin dadashinsa bayi da ƙarfi, ko haƙorinsa yake yawan karyewa, idan yana amfani da ulul arak, yana amfani da ashwaki sosai, bakin shi zai yi ƙarfi. Sannan kuma suka ce yin amfani da shi yana ɗauke bacci. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga ya farka ashwaki yake fara yi, yana ɗauke bacci. In ya raka'a biyu zai ashwakin, yin ashwaki yana ɗauke mutum bacci. Mun gane? Sannan abu na biyar a taƙaice suka ce koyi ne da sunnar annabi. Ko ba komai kayi tunda manzo Allah yayi, Allah zai baka lada. Da haka Dr. Mustapha Murad a cikin fatawarsa ya jero su kusan guda 25, wanda yake so ya duba fatawa Mustapha Murad zai samu wayannan bayanan. To sannan Abdullahi dan Abbas shi yake kula da asuwakin annabi, sannan kuma shi yake kula, yana daga cikin wanda suke kula da ruwan tsakin annabi. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai tafi biyan buƙata, akwai wanda suke riƙe salkar ruwan annabi, za su raka annabi. Idan suka je wani waje, manzo Allah zai karɓa abin, sai ya ce ban, annabi sai ya karɓa. Idan ya karɓa sai ya ce koma, ko ya ce ka tsaya a nan. In ka tsaya a nan, annabi zai yi nisa har sai ka daina ganin sa. Zai ta tafiya, ya ta tafiya, sai ka daina ganin sa, sai ya tsuguna ya biya bukatarsa. Da yake a wancan lokacin Aisha take cewa mutane ba su da bandaki a cikin gidaje. Har lokacin da aka Aisha kazafin ta yi zina, ai babu bandaki a cikin gidaje. Da haka suna amfani ne da banɗakin, suna amfani da daji. Da haka annabin ya gama biyan bukatarsa sai ya dawo. Sannan kuma Abdullahi dan Mas'ud shi yake sa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam takalmin sa. Duk lokacin da manzo Allah ya zauna, zai ɗauki takalmin manzo Allah ya sa a hamatar shi riƙe. In Annabi zai tashi, zai zo gidan inda manzo Allah zai sa kafa, sai ya ajiye takalmin ya riƙe a hannu, Annabi sai ya sa, ya riƙe na hagun hannu, Annabi sai ya sa, sallallahu alaihi wasallam. Da haka Abdullahi dan Mas'ud wannan shine aikin da yake yi. Ibn al-Jawzi yake cewa takalma Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da wajen sa yatsa guda biyu. Annabi yana sa su ne tsakanin babban yatsa da yatsan da ke bin sa, ɗaya wajen sa yatsan kuma yana tsakanin wannan yatsan da ke bin babban yatsa da yatsa tsakiya. Yace wannan shine abin da da yawa daga cikin sahabbai da suka rawaito ta yadda takalmin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Sannan kuma yake cewa an samu shi takalmin ma'aiki bayan wannan igiya guda biyun da yake tsakanin yatsu, akwai ta igiya da ita kuma tana kan dandamalin kafar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan Imam Ibn Jauzi yake cewa za ka kwatanta takalmin, za ka fahimci cewa takalmin yana da kenan igiya farko da ke jikin babban yatsa, dan ba zai taɓa yiwa takalmin babu igiya jikin babban yatsa ba. Akwai igiya a nan wadda ta zo nan, mun gane ɗaya? Daga nan akwai igiya ɗaya wadda ta zo nan. Ya ce sannan sai kuma igiya da ta taso daga jikin wayannan igiyoyin da wayannan hancinan takalmin da suke tsakanin yatsun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, akwai kuma igiya guda, ita ce siran. Akwai ta igiya ita kuma babba da ta taso, wadda ita wannan da ta taso ta yi ɓangare biyu, kamar da Imam Manawi ma ya faɗa a cikin Jami'ul Wasail bi Sharhi Shama'il, da yake cewa akwai igiya guda biyu ta taso, ɗaya ta yi ɓangaren hagun kafar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ɗaya ta yi ɓangaren daman kafar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yanzu misali mu ɗauki slippers. Idan ka ɗauki slippers ba yana da wajen sa yatsa ɗaya ba ne? To sai ka ce ayi misali a maida shi guda biyu, wannan igiyar da ke zuwa gefen nan da gefen nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam akan kafa, akan takalminsa akwai wannan igiyar shi ma, amma sai dai wajen sa yatsan ne guda biyu. Mun fahimta kuwa? Yawa, wannan shine abin da Imam Manawi ya faɗa. Sannan Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, Sharh Sahih Bukhari, juzi na 10, shafi na 460, ya kawo hadisi daga Abi Huraira, wanda wannan hadisin yana cikin Sunan Kubra na Imam An-Nisa'i, hadisi na 980 da 9802. Tabarani ya rawaito shi a cikin As-Saghir, hadisi na 254. Abi Huraira yake cewa wa kaza li Abi Bakr, Abubakar Siddiq, inji Abu Huraira, ya ce yadda aka kusanta maka takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, to hakan nan Abubakar Siddiq shi ma haka ya takalminsa domin koyi da Annabi. Umar shi ma haka ya takalminsa mai wajen igiyar takalmin ‘yan yatsu shi ma guda biyu. Wanda ya fara yi mai da takalminsa igiya guda ɗaya cikin khalifofi shi Usman bin Affan. Amma manzo Allah haka yake sa nashi, Abubakar Siddiq haka ya koyi da manzo Allah yake sa nashi, Umar dan Khattab haka ya koyi da manzo Allah yake saka nashi, Usman bin Affan shi kuma sai mai da nashi guda ɗaya. Allah ya sa mun gani. Hadisi na 74. حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء. أبو كريب wannan kunyarsa ce, shine Muhammad ibn Ala'i. Qala haddathana Waki'un Yake cewa ya samu labari daga Waki, an Sufyan, daga Sufyan, an Khalid al-Hazzai, daga Khalid al-Hazzai, an Abdullah ibn al-Haris, shi kuma daga Abdullah ibn al-Haris, an Ibn Abbas, shi kuma daga Abdullah ibn Abbas, yake cewa kana lina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qibalan. Annabi sallallahu alaihi wasallam takalmin shi yana da igiyar da ke tsakanin yatsu guda biyu, masniyun shirakihima, igiyar wannan igiyar da ke tsakanin yatsu guda biyu ne. Anan qibalan masni shirakihima, igiyoyin da suka taho zuwa ga inda za a sa yatsu guda biyu, sannan kuma inda igiyar da ake take shiga tsakanin ƴan yatsun guda biyu. Wannan ruwayar ta ɗan bambanta da ruwayar sama kaɗan. Wasu malamai suka ce yadda wannan shi Abdullahi dan Abbas yake ƙoƙarin fassara ne shine kaman ka ce igiya guda ɗaya ta taso daga tsakanin babban yatsa da yatsan da ke binta, ta tafi ta tike a gefen hagun kafar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Igiyar da ta taso ita kuma daga jikin yatsan tsakiya da yatsan da ke bin babban yatsa, ita kuma ta je ta tike ne a gefen kafar daman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake nufi shine mun na faɗi cewa Imam al-Munawi da Ibn Jauzi sun ce akwai ta igiya a sama. Mun gano nan tsarin da yake. Ita kuma wannan ruwayar da shi Abdullahi dan Abbas yake faɗi shine kamar ka ce takalmi ne, slippers. Igiyar farko da ta taso daga nan ta taho ne ta tike a nan. Mun ji ɗaya a jikin takalmin inda manzala ke takawa. Igiyar farko ta taso daga nan ta taho ta tike a jikin takalmin ta nan. Igiya ta biyu ta tashi daga nan, ita kuma sai ta tike a jikin kafar, a jikin inda mazala ke takawa a jikin kafar shi ta nan. Waye bai gane ba? Bai gane ba? Alhamdulillah. Kowa ya fahimta? Da haka ita ce ruwayar da shi Abdullahi dan Abbas yake faɗi. Wani malamai suka ce duka babu cin karo tsakani. Wani lokacin da yake maza Allah ba takalmi ɗaya dinga sa a rayuwar shi har ya koma ga Allah ba. Wani lokacin mai yiwa shi Anas wanda ya gani shine an samu wa'annan igiyoyin guda biyu, sai aka samu wata igiyoyi wannan ta fita daga jikin babban yatsa zuwa jikin babban yatsa da yatsan da ke binta, wannan ta fita daga jikin babban yatsa da yatsan da ke binta zuwa ƙaramin yatsa da kuma yatsan tsakiya. Sai aka samu igiya ta taso daga jikinsu zuwa gefen hagu da daman kafarsa. Abin da shi Anas ya gani, wanda shi kuma Abdullahi dan Abbas ya gani shine igiyar ta taso daga jikin tsakanin babban yatsa da yatsan da ke binta zuwa gefen kafarsa ta hagu, da kuma daga tsakanin yatsan da ke bin babban yatsa da yatsan tsakiya, igiya ta sake tashi zuwa gefen daman kafan Annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimce ni? An fahimce ni? Alhamdulillah. Hadisi na 75. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا أبو أحمد الزبيدي قال حدثنا عيسى بن طهمان قال أخرج إلينا أنس بن مالك. عيسى بن طهمان yake cewa Anas ɗan Malik ya fito mana da na'alain, wasu takalma guda biyu, jardawain, wadda ba su da gashi a jikinsu. Daga ci jardawain shine takalmin da a jikinsa babu gashi. Lahuma qibalan, suna da wajen sa yatsa har guda biyu. Wannan shi ma kwatankwacin hadisin da muka yi bayani ne a sama. Hadisi na 76. حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري. إمام الترمذي ya ce ya samu labari daga Ishaq bin Musa al-Ansari. قال حدثنا معن, shi kuma ya ce ya samu labari daga Ma'an. حدثنا مالك, shi kuma daga Malik. قال حدثنا سعيد ibn Abi Sa'id al-Maqburi, shi kuma daga Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi. An Ubayd ibn Jurayj, shi kuma daga Ubayd ibn Jurayj, annahu qala li Ibn Umar. Ubayd ibn Jurayj ya ce Abdullahi dan Umar, ra'aytuka talbasu ni'al as-sibtiyya, ya ce na ganka kana saka takalma jemammu. Daga ce ni'al as-sibtiyya shine takalmin da aka masa jima a saman jikinsa babu gashi. Da malamai sukan ce, malaman lugha suka ce abin da ake cewa sibtiya ba a cewa takalmin da aka yi shi daga fata jemammiya a sibtiya sai dan an yi shi da fatar shanu. Takalmin ana yin shi da fatar shanu, jemammiyar fatar shanu, shi ake cewa takalmi na al-sibtiya. Yace ni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yalbasu ni'al allati laysa fiha sha'run. Anas dan Malik sai yake cewa Abdullahi dan Umar kai sai yake cewa da ido na ba labari ba. Kaga laysa al-khabaru kal mu'ayana. Labari ya ko gaji ya ko gani ya kori ji. Idan ka gani to ya fa ce labari aka baka. Yace da ido na na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa takalma wadda a saman jikin takalman, a jikin takalman an je mai fatar babu gashi kwata-kwata. Wa yatawadda'u fiha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma in yayi alwala sai yayi alwala sai saka takalminsa da guntun ruwan kafarsa jiki. Fa ana uhibbu an albasaha, ya ce ni ma haka nake so in ga na saka irin wannan takalmin. Wanda yake koya maka yadda Abdullahi dan Umar yake da ƙoƙarin cikakken koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da haka a koda yaushe sahabbai ba sa ƙasa a gwiwa wajen koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan sun sani babu tsira sai cikin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseeran. Abdullahi dan Umar ɗa ne ga Umar dan Khattab. Malamai suka ce ya musulunta tare da babansa tun a garin Makka. Yana daga cikin ƙananan sahabbai. Muna da abadila guda huɗu, ƙananan Abdullahi su huɗu, kuma dukansu ƙanana ne. Da haka Abdullahi dan Umar ya musulunta tun a garin Makka tare da babansa Umar dan Khattab. Duk da Umar dan Khattab a farkon musulunci an samu turjiya da shi, yana daga cikin wanda sun tsanantawa musulunci kuma sun tsananta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi damuwarsa ba fada yake da addinin ba kai tsaye tukunna. Shi damuwarsa shine yadda ya ga zumunci na tarwatsewa. Ɗa ya musulunta, baban shi ya kore shi a gida. Baba ya musulunta da mata, ɗa ya ƙi musulunta, sun kore shi a gida. Kawai shi wannan ne damuwa, saboda Larabawa galibi musamman Qurayshawa kansu a haɗe yake sosai sosai. Yace to ya za a yi abu muna kallo na tarraba kanmu, muna tarwatsa kanmu. Shine kawai shi damuwarsa da kullum yake tarkici. Ya dan yi fada a farko, amma daga baya kuma ya zo ya musu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah, ya ce ya Allah ka karfafi musulunci da ɗaya daga cikin Umarai. Allah ya sa Umar dan Khattab shine zai musulunta. Ya halarci Abdullahi dan Umar ya halarci Ghazwatul Ahzab, yaƙin Gwalalo, wanda mutanen garin Makka suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam taron dangi na zuwa a masa fadan kare dangi. An raba goron gayyata ma dukkan mutanen da ke yankin Jazira a wancan lokacin, duk wanda zai iya fitowa kowa ya fito da ƙarfinsa, wanda ba zai fitowa da ƙarfi ba to ya kawo gudunmawarsa. Aka zo aka kewaye garin Madina, aka so a cin masa Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma Allah madaukin sarki ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya. Sannan duk ya kuna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Umar galibi ya je shi, yana daga cikin sahabbai masu ilimin gaske. Abdullahi dan Umar yana daga cikin sahabbai masu ilimi ƙwarai da gaske. Shi yasa ma kake ganin galibi fiqhun malikiya yana tafiya yana cikewa kan Abdullahi dan Umar galibi. Shi yasa ma daga cikin sanadi masu zafi, hot sanadai, akwai Nafi ibn Shihab an-Nafi an Abdullahi Ibn Umar. Ibn Shihab az-Zuhri ya ba da labari daga Nafi ba Abdullahi dan Umar, Nafi ba da labari daga Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah ya ce. Ana ce masa al-mutamassik bis sunna, yana ƙoƙarin riko da sunnan ma'aiki kam da kam sosai da sosai, dan cikin sahabbai shi fice kan wannan. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fitsari a waje, zai dinga ta kirdadan inda ya ga manzon Allah ya yi fitsari, sai ya zo ya yi fitsari a wajen. Aka ce Abdullahi dan Umar, me yasa kake haka? Yace a'a, ni na koyi ni da Annabi. Kawai tambayar da zan muku masu ƙoƙarin fada da ni ko masu ƙoƙarin hana ni, annabin yayi fitsari a wajen ko bai yi ba? In ka ce yayi, sai ce to magana ta kare. In dai annabin yayi, bari ni kawai zan yi. In annabi ya kwana a waje, sai ya kwana a wajen. In ya taso a tafiya ya ga cewa annabi ya zo nan wajen da daddare, ya ga cewa shi inda ya taso a lokacin da ya taso ba zai zuwa wajen a daddare ba, sai ya jinkirta tafiyar, ya dinga sanda sanda yana tafiya a hankali hankali har sai ya kirjaji dare ne zai zo masa a wajen dan ya kwana inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwana. Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad yake cewa saboda ƙoƙarin bin sa ga sunna, shi dan ya tashi Allah har gwale idan shi yake yi. Idan zai Allah sai gwale idan shi dinga wanke cikin idan nasa. Wannan yasa shi ne sanadiyan mamakan cewa sai Ibn Qayyim ya faɗa cikin Zadul Ma'ad juzi na farko. Da haka Abdullahi dan Umar yana daga cikin sabbai masu ilimi sosai da sosai, ya tsaya yayi karatu ƙwarai da gaske, kuma sannan yana daga cikin sabbai masu taka tsantsan da duniya. Yana taka tsantsan ƙwarai da gaske da duniya, baya yadda ta aure shi, kamar yadda babansa ya sake ta saki uku, shi ma da ya gane sai mata irin wannan saki. Yace a duniya garre gairi, ya ce yake duniya je ke yaudar wani ba ni ba. Do fa ni tsallaqtuki salasan talqat raraja ta fihi, na sake ki saki uku, sakin da babu komai a cikin sa, saki uku babu komai, dama ba alwali ba wakili, waye zai dawo da ke, na riga na sake ki. Da haka Abdullahi dan Umar shi ma ya masa irin wannan sakin. Yana da zuhudu ƙwarai da gaske, yana taka tsantsan da duniya, yana taka tsantsan iya abin da zai shine halal, yana ƙoƙarin fada da haramta kowane ɓangare. Sannan Ya kasance yana daga cikin sahabbai da suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam close marking, ko da yaushe yana tare da Annabi, baya taɓa rabuwa da manzon Allah, saboda ƙoƙari yake a kore yaushe ji Annabi ya faɗa ya riƙe, Annabi ya aikata ya gani ya riƙe. Da haka a kore yaushe ya lazimci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan yana daga cikin sabban da suna kan gaba gaba wajen aikata abin da manzon Allah ya aikata ko kuma abin da manzon Allah ya faɗa ya ce aikata, yana gaba gaba sosai sosai, gaba gaba sosai ba. Inda aka ce Annabi yayi wannan abin, Abdullahi dan Umar kawai ba shi gudu ya riga yayi. In aka ce manzon Allah ya faɗa ayi, to Abdullahi dan Umar kawai zira saurara ka ji, zaka ji an ce yayi wannan abin. A cikin sahabbai shine kusan wadda ba a samu wani wanda ya aiki irin nashi ba. Umara kadai yayi umara 1000, umara ɗai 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 ɗai, umara 1000 yayi a rayuwarsa kafin ya koma ga Allah. Sannan yayi aikin hajji guda 60, aikin hajji ɗai ɗai ɗai, aikin hajji duk shekara, in dai a iya tsawon rayuwarsa duk shekara sai ya je aikin hajji. Da aka yi aikin hajji guda 60. Sannan kuma yana daga cikin wanda aka samu sun yanta bayi masu yawa, dan a tarihin rayuwarsa da aka yi calculating ya yanta bayi mutum 1000, saboda ya san fallar yanta bawa, fa kuraka ba a witamu fi yawmin zi masgaba. Ka yanta bawa, manzo Allah ya ce dukan bawa mutumin da ya yanta bawa fi sabilillahi, yadda wannan bawan yake da gabobi guda 360 a jikinsa, ka yanta shi daga hidimar bayin Allah, ka maida shi kuma cikakkiyar bautar Allah, Allah masarki haka kuma zai yanta gabanka gaba ɗaya daga wutar jahannama. Allah ka yanta mu. Sannan yana da takantsan da fitina, shi yasa lokacin da za a yi Jamal ya ki yadda ya shiga. Duk wani rikici da aka dinga yi, rikicin cikin gida, idan kana so gane akwai littafi Alfitan Bayna Sahaba, fitina da ta faru tsakankanin sahabbai su ya su, wannan sun fika kusa da junan su, kai babu ruwanka, ka karanta dan ka san me ya faru, ba yadda ka zagi wani ka zagi wani ba. An gane ko? Yawwa, tsakanin na Aisha da Aliyu an yi gazwati Jamalin. Ibn Hajar ya kawo cikin Fathul Bari juzi na 14, ya kawo dogon yadda abin ya faru a cikin Fathul Bari. Ibn Kasir ya kawo a cikin Al-Bidayah wan Nihaya, Ibn Asir ya kawo a cikin At-Tarikhul Kabir. Da haka malamai sun nakalto wannan yaƙin, amma Aliyu da Nana Aisha sun fi kusa. Kai yanzu kai ne bare, haka ne ba? Kai ne bare, su duka suna cikin radiyallahu anhum wa radu anhum, kai baka ciki. Yanzu kai ka zo kace za ka yi magana, ka shiga faɗan da ba naka ba, su sun fi kusa. Da haka Abdullahi dan Umar ya kauce wa duk wani fitina da za su taso, bai yadda ya shiga, bai yadda ya shiga. Sannan malamai suka ce sahabbai yan wanshi sun masa shaida cewa yana da tsananin tsoron Allah, yana da tsananin tsoron Allah. Idan Allah ya ce kar a yi wannan abun, to ba za ka same shi wajen ba. Idan Allah ya ce a yi, za ka same shi yana da hoɓɓasa da himma wajen ya ga yayi, yana da matuƙar tsoron Allah. Sannan Allah maɗaukin sarki ya sa mutane ƙaunarsa da soyayyarsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan har ka bi Allah sau da kafa, Allah ya ce ka yi kana yi, ka bari kana bari, Allah masarki na da Jibrilu, Allah sarki sai kira Jibril ya ce ya Jibril, ni uhibbu fulan fa ahibbu. Allah ya ce ya kai Jibril, ina son wani dan wani da ke rayuwa a gari kaza, kai ma ka so shi. Jibril sai soka. Idan Jibril ya soka, sai ya sako saman bakwai ya gaya mala'iku cewa Allah madaukin sarki ya ce a gaya muku yana son wani dan wani, ku so shi. Mala'iku su soka. Sama ta biyar, sama ta huɗu, duk mala'iku su fara son ka. Daga nan sai a saukar da soyayyar ka a doron ƙasa. Kawai sai ga mutane suna ta son ka, babu abin da kake ba su. A kanka wani ma zai iya yin sacrifice rayuwarsa, kuma gashi baka taɓa bashi ko naira ɗaya ba. Soyayyar daga Allah ce. Shi yasa kullum magabata idan suka ga sun zo wucewa ana son sa ana ƙaunar sai ce ya Allah muna roƙonka Allah ka sa wannan soyayyar ka ce ka saukan mana a doron ƙasa. Da haka Abdullahi dan Umar saboda ya bi Allah sau da kafa, sai Allah ya sanya saukar da soyayyarsa, mutane kowa yana ƙaunarsa, kowa yana son sa. Ya rawaito hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 2630. Ya rasu a garin Makka shekara ta 73 bayan hijira. Wasu malamai suka ce shekara ta 74 bayan hijira. Yana da shekara 84 a rayuwa. Allah sarki ɗauki rayuwarsa, Allah ya ji kanshi ya gafarta masa. Wannan shi takaicen tarihin Abdullahi dan Umar. Da haka yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa takalman da ba su da gashi kuma sanina alula a ciki, sai ya ce ni ma shi yasa nake son su dangana yi koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To amma shi wannan takalmin ani al-sibtiya, malamai suka ce takalmi ne na alfarma, takalmi na alfarma sosai, dan a lokacin ma wanda za ka ga wani da wani da wani ne suke sa shi, takalmi na alfarma sosai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa dan manzo Allah ya nuna mana cewa idan Allah ya baka wadata babu laifi ka sa. Shi yasa Makalo Semin yake cewa ba almubazzaranci ba ne Duk tsadan abin da ka sa, duk tsadan abin da ka ci, duk tsadan motar da ka hau, duk tsadan gidan da ka zauna, idan dai Allah ya baka wadata da arzikin da kai a wajenka wannan ba kundin bala ba ne. Idan Allah madauki sarki ya baka dama da zaka sa takalmin 10,000, 20,000, 30,000, 100,000, 200,000, idan har Allah ya ma wadatar da yin wannan ba kundin bala ba ne, ba almubazzaranci ba ne. Yanzu misali, mutumin da yake da miliyan 100 sai sa takalmin 200,000, da Allah ya almubazzaranci? Bai ba. Amma kai da sai kayi adashe kai ya kai dariya da kyar da kyar an yi shekara 5 ana zubi, ka zo ka ɗauka sai ka ce za ka sai takalmi shi. Ana sai wani ya gaya maka almubazzaranci? Ai ba wani sai ma wannan baka buƙatar a jama'a ya fassara ma, kai ka san fassarar kayanka. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saka, malamai suka ce hikimar shi manzo Allah ya koya nuna mana cewa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Idan Allah ya buɗa maka, in ka samu dama ka sa, idan an baka kyauta ko mun tsare shi ka sa, kada an baka kyauta ka ce a kai zuwa ka siyar, ka saka, babu laifi, musulunci ya baka dama. Eh, malamai suka ce a cikin wani hadisin akwai abu da za mu fahimta, shine ya halatta kenan idan ka wanke kafarka kafin ta bushe ka sa takalminka, ya halatta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ufiya ba wai a cikin takalmin yake alula ba, in ya wanke kafarsa alula sai sa takalminsa. Sannan yana koya, yana nuna mana yadda sahaba Nabi sallallahu alaihi wasallam suke ƙoƙarin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah masarki ne ya ce ayi koyi da shi. Koyi da manzon Allah aljanna yake kai ka, babu asara ga wanda ya koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin asalinsa ba haka yake ba. Asalinsa yana cikin Sahih Bukhari, ya zo a wajaje guda biyu, ya zo a waje na hadisi na 166, kuma shine hadisi na 5851. Yana cikin Sahih Muslim hadisi na 1187. Abu Dawud ya rawaito shi hadisi na 1772 a cikin al-Manasik. Sannan Imam Malik cikin al-Muwatta, cikin Muwatta ya rawaito hadisin dogon sa, hadisi na 739. Imam Ahmad ya rawaito cikin Muslim, yana juzi na biyu shafi na 66. Jurayj yake cewa na ce Abdullahi dan Umar, ya Aba Abdurrahman. Jurayj yake cewa na ce ya kai Abu Abdurrahman, Abu Abdurrahman ya ce kunyar Abdullahi dan Umar. Na ce masa ra'aituka tasna'u arba'an, na ga kana aikata wasu abubuwa guda huɗu, lam ara ahadan min ashabika yasna'uha, banga wasu cikin abokananka sahabban manzon Allah suna yi ba, kai kadai ne kana yi. Qala wa ma hiya ya Jurayj? Kada sarkin kan sahabbai. Sai Abdullahi dan Umar ya ce ya Jurayj, wasu abubuwa ne guda wanda kace kaga yana yi, yi tambaya baka ansa. Yace ra'aytuka la tamassu min al-arkani illa al-yamaniyayn. Yace na ga idan ka zo aikin haji, a iya tsawon shigar da kana zuwa aikin haji baka taba rukunai guda biyu sai rukunin yamani da al-hajar al-aswad, su ne rukunan al-yamaniyayn. An yi taglibul ism ne kamar yadda muna da shi a larabci, akan ci al-qamarain ana nufin rana da wata, akan ci al-umarain ana nufin Abubakar da Umar. To nan sai ya ce al-yamaniyayn ana nufin rukunin yamani da al-hajar al-aswad. Wa ra'aytuka talbasini ala sibtiyya. Jurayj ya ce kuma na kaka saka takalma wadda aka je mai fatar saniya wadda samanta babu gashi, na kana sawa. Wa ra'aytuka tasbigu bis-sufra, ya ce kuma na kana rini da yilu. Wa ra'aytuka idza kunta bi Makka, kuma na ga idan kana garin Makka a hallan nas mutane za su fara talbiya, su sa ihrami, su fara aikin haji idza ra'ul hilala, daga sun ga watan Zulhijja ya kama. Walam tuhilla anta hatta yakuna matarwiya, amma kai bana gaba ka fara labbaik Allahumma labbaik kai ihlali sai lokacin da kaga ya zama 8 ga watan Zulhijja, shine ya mutarwiya sun shiga. Qala Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar sai ya ce to shikenan, wannan su ne tambayoyin ka? Yace ƙwarai, to bari a baka ansa. Yace fa inni, ya ce amma, ya ce kaga ammal arkan, ya ce wannan rukul yamani da alhajar al-aswad daga yana tabawa, ya ce fa inni lam ar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yamassu ila al-yamaniyayn, ban ga annabi yana taba wasu rukunai ba sai ƙwaya biyu. Da haka ni abin da ga manzon Allah ya iya nan zan tsaya, ba ni da garajen annabi bai ban ce zan yi wannan, ba aiki na ba ne. Saboda idan na ji Allah ya tambaye ni me zan ce wa Allah? Ga mizani da Aisha ta ba mu na awun ayyuka, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Wannan mizani, duk wanda ya aikata wani aiki bai samu oda ko umarni daga wajen mu ba, an watsa mishi kayan shi. Raddun, an watsa ma kayanka. Mawsal Usaimin yake cewa an ka kula da yadda ma manzo Allah ya maganar tana da tsanyi a wajen annabi, cewa raddun, an watsa ma kayanka. Kaga kenan ba su sauci. To shine sai yake cewa ni iya abin da ga manzon Allah yayi shine ya taba alhajar al-aswad, taba rukun yamani, shine kawai da ka iya nan zan tsaya.
Sannan sai yake cewa wa amman ni'al sibtiya, yace amma ga wannan takalma da kake gani suna sawa ma wadda ake yi da fatar shanu, kuma sannan aka je mai gashin ta, yace fa inni ra'aytu rasulullahi yalbasu ni'al allati laysa fiha, na ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana sanya takalman da a saman su babu gashi, wa yatawaddau fiha, annabi nan Allah cikin su. Shine abin da iya gaba da malaika mana anan, da haka cikin gaban ne ya ɗauko ta, yace da haka fa ana hibbu an albisaha, ni ma sai nake so in ga ina sawa, saboda in ina ga ina tunawa da manzo Allah, ina koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace amma sufratu, yace amma ga rini da ga ina yi da yelo, fa inni ra'aytu rasulullahi yasbigu biha, na ga manzo Allah yana rini da yelo, shi yasa ni ma nake rini da yelo don in yi koyi da manzo Allah, Allah ya balla da. Fa ana uhibbu an asbigu biha. Wa amma ihlal, yace amma ga wannan sa harami da nake in fara talbiya wannan kwanakin, yace dan naga annabi sallallahu alaihi wasallam baya sa ihramin sai fara talbiya hatta yambisa bi ra'ilatu, har sai dabbarsa ta yunkura da shi a 8 ga wata, manzo Allah zai sa ihramin sai wanka, ya je miƙati, ya ɗauki ihramin sai fara aikin haji. Yace wannan abin da ga manzo Allah yana yi, shi sa ni ma nake. Daka ni bana di da garaje, bana di da karambani, inda aka ce mu tsaya nan muke tsayawa. Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ya ce ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzo Allah ya baka karɓa ka tsaya ya ishe ka. Ibn Taymiyya yake cewa in ka ɗauki iya abinda manzo Allah ya baka ma ka yi su gaba ɗayan su ma ya ishe ka aiki. Sai na zaka fara? Ai kaga dai ka iya abinda zaka iya ko? A cikin littafin Jami'ul Wasail Sharh Shama'il, juzi na farko, shafi 131, Imam al-Munawi yake cewa amma shi wannan takalmin da muke faɗa annabi yana sawa, an kyamatar shiga makabarta da shi, kamar yadda aka rawaito daga Bashir ibn al-Kasasiya yake cewa bainama ana amshi fil maqabir, yace wata rana muna tafiya cikin makabarta, wa alayyin na'lan, a kafafuwa na akwai takalma guda biyu. Idza rajulun yunadi min khalfi, yace ko a bayana sai na ji mutum yana kwada min kira, kai Bashir, kai Bashir, ya sahibu sibtiyatain, ya kai mai takalman sibtiyatain, wannan takalman da muka kwatanta su ɗin nan. Yace da na juya sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Manzala sai ce idza kunta fi hadha al-mawdi', annabi ce daga yau in ka kasance kana irin wannan gurbin na makabarta, faqla'na alayka, ka cire takalman kan nan. Malamai suka ce me yasa? Malamai sun yi fassarori guda biyar. Wasu suka ce takalmin yana ƙara ne, slippers ne dama, ba mun kwatanta yadda takalmin annabi yake ba, kamar slippers ne, shi yana ƙara fafal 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 fafal. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya cire, saboda waje da ake buƙatar nutsuwa da kuma ga Allah, shi kuma yana ta takalmin yana ta ƙara fat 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 haka. Amma idan takalmi baya ƙara, babu laifi ka shiga da shi makabarta, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kuka binne gawa kuka juya za ku tafi, fa innahu yasma'u qar'a ni'alikum, manzo Allah yace yana jin ƙaran takalman ku. To sai malamai suka ce in ka kula ma, shi mamacin yana jin ƙaran takalman ku, kafar ka a ƙasar da takalmi, mamacin yana cikin ƙasa, da haka ya fi kusa da takalminka, shi yake jin ƙaran ba kake jin ƙaran ba, saboda shi ya fi kusa da takalminka. Da haka takalmin da bai da ƙara sosai za ka shiga da shi, wanda yake da ƙara sosai ce ka riƙe a hannu. A irin makabartan mu ne yanzu da babu mutane ba su da tausayi, sai ka ji takalmin ka wani sai ya ara. Wasu malamai suka ce ma'ana ta biyu, wasu malamai suka ce a ƙarƙashin takalmin ne akwai datti, shi sa manzo Allah ya ce ya cire. Wannan shine fassarar wasu malamai suka yi. Wasu malamai suka ce a saboda ikrama lil mayyit, saboda a girmama mamaci da yake kwance a rami, ya za ka zo kan mamaci kana tafiya da takalmi yana ta ƙara. Akwai fassara ta ƙarshe wadda amma jumhurin malamai sun mata kaca-kaca, suka ce wai saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi yana tafiya akan kabari ne. To sai jumhur suka ce a to ai idan ku za ku faɗi wannan fassarar, ai ko da takalmi ko ba takalmi manzo Allah ya hana a takan kabari, bana ha an yi tsawul qabru, annabi ya hana a takan kabari, ai taka da takalmi ko ba takalmi ne. Da haka wannan fassara malamai suka ce fassara ce mai rauni. Allah ka sa mun gani. Hadisi na 77. حدثنا إسحاق بن منصور، نو الترمذي ya ce ya samu labarin Ishaq ibn Mansur. حدثنا عبد الرزاق، shi kuma yace ya samu labarin Abd الرزاق صاحب المصنف، عن معمر daga Ma'mar، عن ابن أبي ذئب daga Ibn Abi Dhi'b، عن صالح مولى توأمته daga Salih، عن أبي هريرة daga Abu Hurairah yake cewa kana li na'al Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qibalan, takalma Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da wajen sa yatsu guda biyu. Hadisi na 78. حدثنا أحمد بن منيع، Imam Tirmidhi yace ya samu labari daga Ahmad ibn Mani. Hadathana Abu Ahmad, shi kuma yace ya samu labari daga Abu Ahmad Haddathana Sufyan, shi kuma daga Sufyan, an Siddi, daga Imam Suddi, qala haddathani man sami'a Amru ibn Hurais yaqul, ya ce na ji wani mutumi da yaji Amru ibn Hurais yana cewa, Amru ibn Hurais sahabi ne, ya ce ra'aytu Rasulullahi yusalli fina alaini, da idona ya ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah cikin takalmansa maksufatain, wadda takalman Annabi saboda tsufa har sun ma faffashe su huhuji. Maksufatain su ne makrumatain ko marqu'atain, takalman sun ma takalmin ya ma tsage, ya ma dare, ya ma fashe. Sallallahu alaihi wasallam ya sa sibtiyatain, takalmin alfarma, gashi kuma wani sahabi kuma ya gashi da takalmin da ma ya farfashe, ya ma huhuje, ya ma tsatsage. Da haka idan ka ɗauki rayuwar Annabi, wallahi ka huta, babu abin da zai dame ka, ba abin da zai tayar ma hankali, ba abin da zai dame ka wallahi. Kayanka ya yage, sai kai tila ɗinke ma, idan na faci ne a faci maka. Idan mutum zai ganka da kaya, kana gudun kada ganka da kaya a yage ko a face ko a huje, ya siya ma ya baka ne? Idan zai magana kan wane, ka san rigar ta yage, ce wallahi ƙwarai na san ta yage. Ce to amma ya kake sawa? Sai ce dan saboda baka siyo min wata ka bani ba ne. Bakar magana waye bai iya bani ni kan. Idan mutum yana so karkasa, sai ya siyo ne baka. Idan ya ganka da kaya, sai ya je kasuwa sai ya siyo, sai ce wani ga wannan kayan, dan Allah ka maye gurbin wannan da shi. An gane? Ka maye gurbin wannan da shi. Za ka isawa? Ba za ka isawa ba, saboda ya mai yanzu da ya tsaya na ma gulma, ba gwanda ya barka da abinka ba, tun da karfinka ne siya maka, guminka ne siya ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam babu ruwan shi. Manzo Allah ya ɗauki rayuwa mai sauƙi. Shi yasa idan muka zo babu tawazu Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda manzo Allah yake da tawazu, wallahi za ku ji yadda manzo Allah ke rayuwa. Za mu ka abubuwa da yawa wadda suke nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu ruwan shi da wannan duniyar. Manzo Allah bata dame shi ba. Shi yasa ma yake cewa ni duniyar nan gaba da a ce duniya ta kai fiffiken sauro a wajen Allah, da kafiri bai sai sha ruwa ba. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya sani wata gida ce wadda gidan kazanta ce da datti. Shi yasa manzo Allah bai ɗauke ta da zafi ba. Amr ibn Hurais, sunan shi Amr ibn Hurais bin Amr ibn Usman al-Makhzumi al-Qurashi, ba Qurashi ne. Kunyarsa shine Abu Sa'id. Daga cikin sabbai ana masa kunya da gwamna. Sabbai suna masa kunya da gwamna, gwamna, an gaishe shi ce gwamna, gwamna, saboda ya taba riƙe gwamna a garin Kufa, Mazayyat. Sannan daga baya aka ba wa ɗansa Ubaidullah, kuma a nan garin Kufa ya rasu. Ya rasu yana da shekara 85. Yana da hadisan manzo Allah ‘yan kaɗan, kwata-kwata hadisan da aka tabbatar ya rawaito su ne ƙwaya 18. Hadisan manzo Allah ƙwaya 18 kawai rawaito shi, sa wani ma zai bai taɓa jinsa ba. To wannan shi ne takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke sakawa, yake amfani da shi. Yake cewa manan malamai suka ce akwai wani abun koyi da manzo Allah ya bar mana, shine manzo Allah ya kwadaitar da kai ko mun tsufan takalminka, in dai kana buƙatar sa kai ka sa kayanka. Ko mun tsufar sa, in dai kana buƙata kai ka sa kayanka. Malamai suka ce waye yake da hurumin ya hana ka sawa? Wasu daga cikin malamai suka ce matarka tana da hurumin ta hana ka sawa, saboda walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Idan ta sa kaya mara kyau, kace mata ke wannan kayan ni baya min kyau, ya tsufa, ya kode, bana son ganin ki da shi, kar ki sake sa, dole ta yi biyayya ba. To kai ma haka, idan ta ce kai mai gida wannan takalmin wallahi yayi daga daga da yawa, idan kana tafiya karnuka za su na bin ka, to sai ka dai in ta ce ba ta so, ana so kuma dama ta ga kwalle ka ta ga gayan ka, to sai ka daina sawa. Wasu malamai suka ce matarka tana da wannan hurumin ita. Allah ya sa mun gane. Akwai sabanin malamai wajen to iyayenka suna da wannan hurumin. Wasu malamai suka ce iyayenka suna da wannan hurumin, wasu suka ce a wannan ba layin iyaye ba ne. Amma jumhur sai kan ce idan iyayenka sun ce ka canza, akwai wani suka ce to ka bari domin musu biyayya. Allah ya sa muna ganewa. Wannan yake tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da shi Amr ibn Hurayth yake cewa na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yusalli fina alaini, manzala yana sallah a cikin takalman sa hagu da dama, wanda takalman sun ma faffarki. Wanda yake tabbatar da manzala ke yana sallah a cikin me? Yana sallah da me? Da takalmi. Hadisai da yawa sun tabbatar da wannan. Misali, akwai hadisin da ke cikin Sahih Bukhari, hadisi na 385, yana cikin Sahih Muslim, hadisi na 555 a Kitabul Masajid. Sannan Tirmidhi ya rawaito shi a Kitabus Salah, hadisi na 400 Nisa'i ya rawaito shi hadisi 775, Ahmad yana jin farko shafi na 161, Abu Awana ya rawaito shi a cikin Musnad hadisi na 1467. Sa'id Sa'ad ibn Yazid al-Azdi yake cewa sa'altu Anas ibn Malik, ya ce na tambayi sahabin manzo Allah Anas dan Malik, akana annabi yusalli fina alaihi, shin Anas ko ka rayu da annabi, shin annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah da takalmansa? Qala na'am. Anas ya ce ƙwarai kuwa, ƙwarai annabi na sallah cikin takalmansa. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa juzi na farko shafi 776 yake cewa Ibn Battal ya ce huwa mahmulun ala ma iza lam yakun fiha najasa, amma an baka dama kai sallah da takalman ka ne fa da sharadi idan takalman naka babu najasa a jiki. Eh, in ka zo kai sallah da takalman sai ka daga ka duba ba najasa a jiki sai kai sallah da shi. Sannan yake cewa wannan ruksa ne mustahabbi, rangwame ne musulunci ya ba mu, ruksa ne na mustahabbi, an ba mu rangwame ne misalar takalmi. Kenan za ka yi sallah ba takalmin ma, amma an maka rangwame in ka kana da buƙata ko dalili ya kama, ko wajen da kaya, ko wajen zai cutar, ko barayi suna sace takalma, idan ka sa a tsakiyar kamar ka za su zare ta kasa. Akwai masallacin da baka isa ka yi ka aji takalminka a waje ba. Allah akwai idan kana sallah mutane har suna zuwa da leda bak a aljihu. Wallahi na ga wannan masallacin kowa da leda bak a aljihu yake zuwa masallaci. Bayan labakin sa aljihu sai sa takalminsa a leda sai ya kulle, sai zai ajiye a tsakiyarsa. Barayi sai suka canza salo. Idan kuka yi sujada ta kasan kafar ku su zara takalmin. Barawo idan za a yi sata a makabarta ya kake ga idan ana sallah? In dai mutum zai ana binne gawa, waya za ta fada kabari ya ɗauka ya gudu, ko ya ɗauka ya ɓoye, ko kana sa gawa yana sa ma hannu a aljihu, a dan ya ɗauka a masallaci sai ka ce ma ya halatta. In ka auna tension ɗin abun ba sai ka ce wanda zai sata a masallaci ai yana da sauran imani akan wanda yake sata ana binne gawa. Ba wai na ce ya halatta mutum ya sata a masallaci ba ne. Ina in ka duba gravitin da ke tsakanin barawan da ya sata a ana binne gawa da barawan da ya sata a masallaci, sai ka ce wannan ya dan fi dama dama. Wannan ramun manzo Allah ya ce awwalu manazil tazkira, awwalu manazil al-akhirah. Manzo Allah ya ce masaukin farko na lahira. Manzo Allah ya ce in yayi kyau abin da yake gaba da shi yayi kyau, in yayi muni abin da yake gaba da shi sai ya fi shi muni. Wallahi wata da in muka zo muka yi karatu akan ahwalil qabr a nan, kamar da Ibn Abdul Barr ya kawo cikin littafin al-Istizkar, Ahmad Shakir ya kawo a talikin da ya ma Fathul Bari, ya yi rubutu dogo akan ahwalil qabri, Zurkani ya kawo a cikin sharhin Muwatta, malamai sun yi rubutu da yawa akan ahwalil qabr, Albani ya magana a cikin littafin sa Al-Hawi, sannan malamai da yawa sun yi rubuce-rubuce kan wannan, Sheikh Nasir Sa'di a cikin Fatawar Sa'adiyya. Idan ka ji sai ka yi mamakin me, sai ka yi mamakin wanda suke sa gawa ba ƙaramin imani ba ne da su. Ka sa mutum a rami, ka zuba masa ƙasa, ka binne shi, wallahi sai masu imani. Shi yasa aka ce mata ba za su iya ba. Manzo Allah ya ce mata kar su je. Amma a wanne ne sai ga wani wai ana binne gawa yana sata. Wani ya saci takalmi, wani ya saci handset, wani ya saci mota. Ku duba yadda kwanakin baya, shekarun baya suka matsa motoci a bakin gwange. Aka je aka binne gawa, kafin a fito an sace marsandi, kafin a fito an sace mota. Daka akwai hadisin da ke cikin Sunan Abi Dawud, yana Kitabus Sala, hadisin 652, Shaddad ibn Aus ad-Dari yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khaliful Yahuda. Manzala ya ce ku saba wa Yahudawa, fa innahum la yusalluna fi ni'alihim. Manzala ya ce saboda su ba sa sallah a takalman su, wala khifafihim, kuma ba sa sallah cikin huffansu. Annabi ce ku saba musu, ku yi sallah cikin takalman ku da huffanku. Sannan malamai suka ce wa hiya zinatul ma'mura. Wasu malamai suka ce kai sallar takalmi daga cikin ado da Allah madaukin sarki ya ce ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu. Sallar takalmi daga cikin full ado, kanka da hula, jikinka da riga, kana da wando, ka sa takalminka, suka ce kayi full dress, yana daga cikin ado da Allah ya ce khudhu zinatakum inda kulli masjid. Amma Mutal Usaimin da Ibn Baz suka ce idan masallacinku da carpet da shimfiɗa ana sharewa, ka shigo kai sallah da takalmi nan kuma kai ka saba wa annabi ne, saboda manzo Allah ya yi umarni da tsaftace masallatai. An gane ko? Inna ma ya'muru masajidallahi man amana billah. Wanda suke raya masallaci wajen tsaftace su da gyara su shine masu imani. Da haka ba a so ka sa masallaci datti. Amma Idan masallacin, kaman Ibn Baz ma yake cewa a zamanin manzo Allah da ake sallar takalma a masallaci, galibi masallacin Annabi ƙasa ne, da aka ba wani abu na talwiz da ake masallacin, ƙasa ne dama, da abin da aka tako a waje da abin da aka taka a ciki duk ɗaya ne, da aka babu wani bambanci tsakani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin shi da sahabbansa. Za mu ji hadisan yanzu. Akwai wani hadisi da Imam Abi Dawud ya rawaito, hadisi na 650. Imam Ahmad ya rawaito shi a wajaje guda biyu, hadisi na 10,780, sannan shine hadisi na 11,467. Yana cikin Sahih Jami' Sagir, Albani ya inganta shi, hadisi na 461. Imam Shawkani ya sake inganta shi a Sunan al-Awtar, hadisi na 596. Abi Sa'id yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata yana sallah da takalminsa, fa khala'a alaihi, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cire takalminsa ya aje a gefe. Annabi yana sallah da takalminsa, sabai kowa da takalminsa. Ko sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cire takalminsa ya aje. Sabai ma fa khala'a an-nas ni alihim, sabai ma kowa sai dinga cire takalminsa. Tsammanin shi an saukar da hani, an hana. Wahayi a kowane lokaci na sauka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sarafa, da manzo Allah ya gama sallah sai ya ce lima khalatum alaikum? Manzo Allah ya ce me yasa ku cire takalman ku? Qalu ra'ayna khala'atani alika, suka ce manzo Allah mun ga ka cire naka, ma shi sa muka cire namu. Qala, sai ya ce inna Jibril atani, malaika Jibril ne ya zo min, fa akhbarani anna bihi ma khubsan, sai sanar da ni cewa ƙarƙashin takalma na akwai kazanta, akwai datti. Fa iza jaa ahadukum almasjida, manzo Allah ya ce dan ɗayan ku ya zo masallaci, falyuzlan alaihi, manzo Allah ya ce ya tsaya ya duba, falyuqallibna alaihi, ya juya takalman sai ya gani, wal yanzur fihi ma, ya duba sosai ƙarƙashin su, fa in ra'a, idan ya ga wani abu na kazanta, falyamassuhu bil ardi, manzo Allah ya ce goga shi a ƙasa, summa yusalli fihi ma, manzo Allah ya ce sai ya salla cikin takalman sa. In ka ga da kazanta sai ka goga ƙasa. Sannan Shaukani a cikin al-Awtar, juzi na 2 shafi 167, yake cewa wannan hadisin ya koya mana wasu darussa. Daga ciki shine idan kana sallah da wani abu a jikinka da na kazanta baka sani ba, yanzu misali jikinka da bayan gari ko wandanka da kashi, yaro ya ma baka sani ba, kana cikin sallah sai ka gani. Abin da yake kanka shine idan wannan abin zai iya fita a jikinka baka yi tsaraici ba, ka cire shi a jikinka ka ci gaba da sallar ka, babu abin da ya samu sallar ka ta baya. Mun gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faro sallar daga farko ba, ya ci gaba ne da ya cire takalmansa. Kuma muna ganewa kuwa? Sannan malamai suka ce idan da kayi sallah da najasa a jikinka a rashin sani, Allah ba zai karɓa ba. Kayi sallah da najasa a kan jikinka da rashin sani, Allah ya karɓa. Idan yanzu misali na yi fitsari ban yi tsarki ba, na yi bayan gari ban yi tsarki ba, ina da janaba ban yi wanka ba, ban sani ba, na manta kai na manta, sai na zo na yi sallah. Yanzu wannan sallah komin daren da sai na sake ta, najasa ne a jikina. Fanima? Amma sai na yi sallah ina assalamu alaikum assalamu alaikum, sai na ga fitsari bayan gari a jikin rigata, najasa ne wannan akan jikina, sallah Allah ya karɓa, dogaro da wannan hadisin. Ita wacce sallah abin da yasa aka ce a sake ta shi kuma dogo da hadisin Umar dan Khattab, yayi sallah da mutane sai da gari ya ga shi yayi mafarki, yayi mani, da gari ya waye sai sake sallarsa. Kun gane hikimomin? Wancan shine hadisin Umar, wannan kuma hadisin nan da ke cikin Sahihain. Sannan akwai Imam al-Iraqi a cikin littafinsa Sharhi Sunan Tirmidhi yake cewa akwai sabon manzo Allah diwa da suke sallar takalman su. Daga ciki akwai Umar dan Khattab, Usman bin Affan, Abdullah ibn Mas'ud, Uwaymir ibn Sa'ida da kuma Anas ibn Malik da Salmat ibn Akwa da kuma Ausi Saqafi. Wanda sabon duk suna sallar takalman su. Daga cikin tabi'ai wanda suke sallar takalman su akwai Sa'id ibn Musayyib, akwai Al-Qasim, akwai Urwa ibn Zubair, akwai Salim dan Abdullahi dan Umar, shi dan Abdullahi dan Umar ma babba, akwai Ata ibn Yasarin, akwai Ata ibn Abi Rabaha, akwai Mujahid, akwai Tawus, akwai Shuraih al-Qadi, akwai Abu Mijlaz, akwai Abu Amr Shaybani, sannan akwai Al-Aswad ibn Yazid, akwai Ibrahim an-Nakhai, Ibrahim at-Taimi, Ali ibn Husaini da dan shi Ja'far. Duka wannan tabi'ai ne suna sallar takalman su. Akwai cikin sahabbai amma kuma wanda ba sa sallar takalma. Daga shi akwai Abdullahi dan Umar. Shi yasa kake ganin a fiqhin Malikiya ba za ka taba ji an ce sallar takalmi ba, saboda suna yana cikin ne kan Abdullahi dan Umar. Da haka inda in mutum sallar takalmi, in ba masallaci, in masallaci kasa ne ko masallaci irin musallai da kasa ne, sallar takalmin shi kada ka zage shi, kada ka musanta mishi, akwai hadisi. Kai kuma da baka da takalmi kare ce ma kai ka ba sunnan manzon Allah, in yama faɗan shi ba sunnan manzon Allah. Mun gane sannan da haka al'amur wasi, in an samu sari da dama babu laifi. Sannan Ibn Baz ya ce kar ka je garin mutanen da ba su karanta irin wannan hadisan ba, ka je ƙauye ka shiga masallaci da takalmi gwam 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 gwam, ka ce jama'a sahu, Sahu aina kamata ya su baka kashi. Eh mana, sai an karantar aiki aiki ba, sai ka karanta in ilimin su ya kai. Shi yasa Umar dan Khattab ya ce ku dinga koya mutane abin da kwakwalwarsu za ta ɗauka, kada ku gaya musu abin da za su karanta Allah da manzo. Yanzu idan ka je wani ƙauyen dan Allah ka karanta hadisi sallar takalmi, cewa za su yi ƙarya ne, sharra aka wa annabi, hadisin Yahudawa ne. Yanzu kai ka jawo aka zagi annabi, kai ka za a karanta manzon Allah. Sannan akwai wani hadisi da ke cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 385, Abi Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza wudi ahadukum bin alaihi al-aza fa inna turaba lahu tahurun. Manzo Allah ya ce idan ɗayan ku yana da takalmin sa ya taka kazanta, manzo Allah ya ce idan ya goga a waje mai tsarki a cikin ƙasa, ya riga ya tsaftace masa takalmin sa. Sannan akwai wanda suke ganin da sa a cikin sahabbai da muka ambato da ba sa sallah cikin takalman su, su ma suna da hujja. Shine adalci ba? Idan ka faɗi wannan sai ka faɗi wannan, su ma suna da hujja da yasa ba sa yi. Akwai hadisin da ke Sunan Abi Dawud, hadisin 654, Abi Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza salla ahadukum fala yad'ana alaihi an yamini. Manzo Allah ya ce idan ɗayan ku zai yi sallah, kada ya aje takalmansa a gefen damansa, wala an yasarihi, kada ya aje takalmansa a gefen hagunsa, fatakunu an yamini ghairihi, hagunsa zai zama daman wani ne. Haka ne? Illa an la yakuna an yasari ahadan. Manzo Allah ce sai dai idan ya zama a hagun nasa babu kowa, to sai ya ajiye takalmin a hagunsa. Wal yadahu ma baina rijlaihi. Manzo Allah ya ce idan har a hagun nasa akwai mutum, to ya sa takalman nashi tsakanin kafafuwansa. Wannan hadisin ya inganta, na cikin Sahih Sunan Abi Dawud. Kaga yanzu a nan manzo Allah yana mana ai sallah ba mi ba takalmi, barakallahu fikum. To amma akwai hadisin ma da manzo Allah ya hada tsakanin zaɓin, yanzu yana hannunka, in ka ga dama ka sa, in ka ga dama ka cire. Hadisin na Abi Dawud, hadisi na 655, Abi Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza salla ahadukum fa khala'ana alaihi fala yuzi bihi ahadan. Idan ɗayan ku zai sallah, in ya cire takalmansa, to kare ya cutar da kowa da takalminsa. Wal yaj'alhu ma bayna rijlaihi. Manzo Allah ya ce sa tsakanin kafafuwansa, aw li yusalli fihi ma, zabi na hannunsa, in ya ga dama kuma ya sallah takalmansa. Aw ana litakhir. Kaga yanzu Annabi ya baka zabi, kaga dama ka sallah takalman, kaga dama ka cire takalmanka. Akwai hadisin Amr ibn Shu'aib ana bihi an jaddihi yake cewa ra'aytu Rasulullahi yusalli hafiyan wa muntailan. Amr ibn Shu'aib kakansa yake cewa, shine Amr ibn al-As, ya ce na ga Annabi da idona yana sallah ba takalmi, na ga manzon Allah yana sallah kuma da takalmi, din na gani. Wataran ya sallar takalmi, wataran ya cire, wataran tun a bakin masallaci zai cire abin sa ya shigo masallaci, kafarsa tana taka kasa ya zai sallah, wataran kuma ya shigo da abin sa. Annabi nan in ka ga dama kayi, in ka ga dama ka bari. Akwai ruwaya daga cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba daga Abdurrahman ibn Abi Layla yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sallafina alaihi, manzo Allah ya salla cikin takalmansa, fa sallan nasu fi alihim, sauran sahabbai kowa dinga sallah cikin takalmansa, fa kala ana alaihi fa kala uni alahum. Manzo Allah sai ya cire takalmansa, sahabbai kowa shi ma sauran ma suka fara cire takalmansu. Falamma salla qala, da manzo Allah ya gama sallar sai ya ce ma man sha'a, wanda ya ga dama, man sha'a, wanda ya ga dama, an yusalli fina alaihi falyusalli, yana so ya sallah cikin takalmansa, ya sallah cikin takalmansa. Wa man sha'a an yakla falyakla, wanda ya ga dama kuma ya cire, ya cire. Al'amru wasi, al'amarin yana hannun mai sallah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan mai tambayar yana cewa abokinsa ne a wurin mamarsa don sun yi fada, to shi wani mataki zai ɗauka don mamar waccan ɗin tsohuwa ce? Ba haramun ba ne duk tsufan mace mutum ya aure ta, ba haramun ba ne, amma sai dai kamata ya yi da ba wani mataki mummuna ya kamata ka ɗauka ba. Mamarka tana da zaɓin ta auri wanda take so. Ita mamarka tunda ta yarda tana son shi, tana ƙaunarsa, jini ya ja ta, kai kamata ya ka haƙura. Akwai ciwo tabbas, akwai zafi, abokinka ya auri mamarka. Duk matar da sai da irin abokantakar da mai yawa ba ta da alaka da age range, da abokin da zai auri mamarka to alama ne na cewa shi ma ya yarda ya auri tsohuwa ne. Idan dan Allah ya aure ta, dan ya riƙe ta amana, ya zama ya ba ta kariya, kai kamata ya maka gode masa dan ya rufa mamarka asiri ne. Dan da je ta yi yawo fa, akwai matar da na gani yayanta sun hana ta aure, tana so ta yi aure, yayanta suka hana ta. Ta ce to yanzu kuma shikenan, idan na yi muku cikin shege sai ku je ku mutanen layi bayani.
Daga jin wannan kalmar shikenan ta suka yi daska wata ta yi aurenta. Da haka idan mace tana son aure, kamata a bashi ta yi aure. Idan haddan Allah ya aure ta, karkata da hankalinka, ka mishi addu'a Allah madaukin sarki ya ba su zaman lafiya, tunda ba Allah bai haramta ba, musulunci bai haramta ba. Idan kuma dan saboda ya bakanta maka ya aure ta, ba su lokaci, Allah madaukin sarki zai kunyata shi. Yanzu kan nan Allah ne zai taran ma faɗan, kada ka shiga faɗan. Allah ya rufa mana asiri. Wanda yake cewa, malam, yaya hukuncin mata aure take sa hotonta akan status? Wannan daga cikin bala'i da Allah sarki ya jarrabe mu a yanzu. Matan aure sun mai da WhatsApp da Facebook da Twitter da Instagram wani abun kwalliya da fashion. Akwai matar da rana ta canza hotonta su huɗu. In ta yi wanka ta karkata ido ta yi fa ta ɗauka ta sa a ta sake canza kaya ma ta yi fa ta ɗauka. Mijinta ya suna sauƙi ya zama masifa. Wani namijin yana gani baya iya magana. Duk mijin da yake gani matar shi tana yin wannan bai hana ta ba, manzo Allah ya ce ba zai shiga aljanna ba, dai Yusuf bai da kishin matarsa. Kuma yana daga cikin abin da ake cewa na bawa mata kariya, mata su katange kansu, su sawa kansu hijabi. Wani a wannan abin zai ganta yi sha'awarta. Kai, malamai suka ce ko ba komai ya kamata mu dinga hankali da sa hotunan mu da matan mu da 'ya'yan mu akan DP DP nan. Ko ba komai ya kamata mu yi hankali. Me yasa malaman zamani suka faɗi wannan? Suka ce saboda masu kammun baka. Akwai wanda yanzu daga ta sa hotonta akan DP ya ce kai, wannan matar ta haɗu, wallahi sai ta fara jinya ga gargara rashin lafiya, mai kammun baka ya kama ta. Daga an haifa maka da kai kafi kowa samun ɗa, ka ɗauki hoton shi fafal fafal fafal, ka ɗaura a Facebook, ka ɗaura a WhatsApp. Wani ya kalli ɗanka ya masa baki yana da kamun baka, bai ce tabarakallah masha Allah ba, ɗanka ya shiga uku. Sai ka ta zuwa asibiti ka ta fama. Wallahi malamai suka ce ba daidai ba ne ɗaura hotunan yara, ɗaura hotunan mata, fitina ne, kuma daga cikin hanyoyin fitina. Da haka haramun ne, haramun ne kai tsaye, kazan haramun ne. Ka duba littafin Fatawal Hatif. Wani cewa ko limami bai tafi masallacin juma'a ba, mata za su yi sallah a gida. Dama mata an dai ba su masallacin juma'a za su je ba. Daga lokacin da rana ta yi zawali, azhar ta riga ta shiga, su yi halar sallar ta azhar a gida. Wannan ba sai sun jira limami ya je masallacin juma'a ba. Wani mai tambaya na cewa me hukuncin wanda yake bugun ƙasa? Me hukuncin bin wanda yake bugun ƙasa sallah? Dan na gan shi da idona. Kafin ka yanke hukunci tukunna ka tsaya ka yi bincike sosai. Akwai wanda ba bugun ƙasa yake ba, akwai wanda raban gado yake akan wannan faifan, akwai wanda akan wannan blackboard din raban gado yake yana koya ne. Malaman mu na zauri galibi za ka samu akan wannan. Yanzu ne mu muke koyar da ilimin raban gado akan allo, amma malaman mu na zaure su sun fi so su yi wannan sulusi rubu'i waye akan ƙasa, anan suke abin su. Da haka wani sai ga yana yi koyar raban gado yake, sai ka je ka tasa dan bugun ƙasa ka zalunce shi. Ya kamata ka tsaya kai tuntuni. Musulunci yana son a dinga bin abu a hankali. Shi yasa ma wani malami ya kawo gaggawa a cikin Kitabul Kaba'ir, yace babban laifi ne. Da haka ba a so ka gaggawa yanke mutum hukunci, ka mu'amalance shi, ka zauna da shi kusa kusa. Mutumin da ake zargin shi boka ne a garin Makka, sai da manzo Allah ya je a garin Madina, sai da manzo Allah ya je ya kure shi, suka yi magana kam da kam, sannan manzo Allah ya tabbatar da bokancin sa. Ba a so kawai daga kaga mutum yana abu ka yanke masa hukunci, ba a so. Ana so sai ka samu tabbaci. In ka tabbatar bugun ƙasa yake yi, ka tabbatar bugun ƙasa yake na duba gaibu, abin da zai faru gobe an jima, yanzu wannan boka ne. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad juzi na 4, duka suka ce da alkahin, dan duba, da boka, da matsafi, da mai magana ya fahimci a magana kai ɗora magana na ya san gaba, suka ce dukan su bokaye ne. Mun gano na Hausar? Da haka haramun ne ka bi sallah dan shi arni ne. A wani mai tambayar na cewa idan yana cikin sallah baya samun kushu'i, kuma yana karatun Qur'ani baya ji tsigar jikin shi tana tashi, sannan kuma koda yana ƙoƙarin tafaqquhi baya samun haka. Da haka wani irin abu yake, wani irin a matsayi ya kamata idan ya cimma wannan? To shi karatun Qur'ani abin da yake taimakawa wajen ka dinga samun abubuwan da ka lissafa shine sanin ma'anonin Qur'anin. Idan ka san ma'ana abin da kake karanta, zai dinga taimaka maka wajen Qur'ani yake maka tasiri. Sannan abu na biyu shine yin karatun a hankali. Dai idan kana karatu da sauri ba za ka na ƙoƙarin hararo ma'anan ayoyin ba. Ko da ka hararo ma'anan ayar ba za ka dinga jin fiqihun da ke cikin ta ba. Muna ganewa? Wannan zai dinga taimaka maka wajen yin wannan. Sannan abu na gaba shine akwai mutumin da duk wani din yana yi amma kuma Qur'anin bai mai tasiri. Anan malamai suka ce ya tsaya ya duba ko dai zuciyar shi ta mutu ne. Akwai mutumin da rana kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun summa qasat qulubuhum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu kaswa. Akwai zuciyar da gashi kana Qur'anin, gashi kana tafaqquhin, amma Qur'anin bai ma tasiri, zunubi ne maka katutu sosai. Wani cikin magabata ya faɗi wannan, yace duk mutumin da yake karatun Qur'ani yana so ya ga yayi tafaqquhi, yayi tadabburi, duk yana yi, amma kuma Qur'anin bai mai tasiri, yace kamata ya tsaya duba rayuwarsa, zuciyar shi alama ta bushe.
Sai dai Allah ya tsare mu ai. Da haka za ka ga mutum yana ce da ka tsaya ka duba sosai, idan akwai aikin zunubi da kake wanda ya mamaye maka zuciyarka da tsatsa, daure ka dina, Qur'ani zai fara maka tasiri. An gane? Sannan malamai suka ce idan mutum yana so yi wannan, ana so yake sallar dare. Sallar dare lokacin babu wani tunanin abinci, babu wani tunanin komai, hankalinka gaba ina kan Qur'anin, yana ce maka wajen samun irin wannan abin da kake buƙata. Allah ya sa mun gane. Malam, menene hukuncin mutumin da ya cuce ka? Yayi cuci ko me? Dala ku duba mu. Yayi cuci ne ko wani abu ne? Ban san. Wani ya cewa eh? Ya je church? Okay, matsayin mutumin da ya je church. Zuwa church bai kafirtar da mutum, sai idan ka je church in ka yarda da abin da aka yi a coci. Wannan shine fahimtar malamai da yawa. Mujarradin zuwa coci, kai akwai malaman da suka ce har ya halatta ma a sallah a coci. A to ba me bambanta cocin da shagon da ake sallah a shago? Cocin yana zama matsala ne a lokacin da aka yanzu ko masallacin nan yau muka fita, sai wani ya zo ya ce the Son, the Father and the Holy Spirit. Yanzu wannan masallacin ya canza ya koma me? Daga lokacin da kuma aka cire kujerun, aka zo aka ce sahu sahu, kamar abin da ya faru a Ghana bai daɗan nan ba, yanzu ya koma me? Masallaci. Shi ginin bai da laifi, ginin bai da matsala, sunan bai da matsala, me ake a ciki shine matsala. Mu gane wasan nan. Wannan shine abin da malamai da yawa suka faɗi. Ibn Baz ya faɗa cikin Fatawa Mutafarriqa, sannan Dr. Ahmad Kabir cikin Fatawa Mu'assira juz'in sa na biyu, suka ce ba ginin bai da matsala kwata kwata, gini ne ai kawai kamar ɗaki, kamar shago, kamar gida. Misali, idan yanzu na aka ce ban ɗaki ne ana kashi ana fitsari, bai halatta ya sallah cikin ba. Wajen inda aka yi baki shadda sai aka zo aka filasce, aka filasce, yanzu ya zama me? A nan ban ɗaki aka yi bakin shadda ana fitsari ana kashi, sunan shi me? Bayan gida. Kawai iyanan ne dama inda babu wani waje da ake yin bayan gari sai iyanan, sai aka zo aka toshe bakin, sai zama babu bakin, aka sa kafet ko ba sa kafet ba, yanzu ya koma me? Nawa a nan ban gida aka maida shi daki kuma ake rayuwa a ciki ake sallah. Daga lokacin da yake da wani hukunci ne yake samun matsala, daga lokacin da ya canza ya canza. Da aka ginin malamai suka ce bai da matsala, sunan shi bai da matsala. Da daga kanmu ne aka fara masajid. Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, ai dukkan su alkanisa suke da shi. Kada tafsir Ibn Kasir a Jami'ul Ahkamil Qur'an na Qurtubi da kuma tafsir al-Maraghi na Sheikh al-Maraghi al-Misri, ka duba tafsir al-Manawi, ga sunan tafsirai da yawa. Duk malamai sun yi magana akan Nana Maryam alaiha salam inda take zama a cikin coci ne. Suna a lokacin kanisa ne ba masallaci ba. Mun gane? Da haka abin da ake a ciki shine barna, ba wai ginin ba ne yake da barna. Da haka idan ka je masallaci church, uzuri ya kai ka, an ɗauke ka aiki, aikin da ba zai ba da gudunmawa a ci Allah na da ɗaya yana da mata ba, wani abu na dole na uzuri ya kai ka, ko aka kama ka aka saka ka kulle ka, lokacin sallah yayi sai kai kabbara, kai raka'a ka huɗu, kai sallama. Da kai da wanda ya sallah ɗakin shi matsayin ku ɗaya. Ginin bai da matsala, mu gane wannan. Ban ce kuma shikenan yanzu mutum ya tashi ya je ya ce a buɗe masa EYN, a buɗe masa san, a'a, ni ban ce wannan ba. Dalili ya kai ka church, dalili aka mutane da church ai, dalili karɓaɓɓe a shari'a ya kai ka church. Misali, dalili karɓaɓɓe a shari'a, yanzu misali wani pastor ya gayyace ka cewa kana yana so ku zauna ku tattauna akan comparative religion, zaka je ko ba zaka je ba? Zaka je mana. Yahudawa sun gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam anguwarsu ya je. Da haka idan kafiri ya gayyace ka, ya kamata ka je, musamman a babin da'awa. Sun ce manzo Allah ya zo ya musu nasiha, ya zo ya karantar da su ne. Manzo Allah ya je ko bai je ba? Ya je. Hadisin na cikin Sahih Muslim, hadisin wannan dutsen, hadisin da manzo Allah ya ci wannan dabbar mai gubawa da ce sanadiyan mutuwarsa. Idan an gayyace ka ga zaka je, musamman ma idan pastor kana fatan kana ga alama kamar zai musulunta. Idan ya musulunta, mutum dubu nawa ne a gindinsa. Idan ka ce ba za ka je ba, yanzu kai ne ma kai shirme a addini, kai kawai musulunci barna. Sai ka je ku zauna, kuna cikin zama za ku yi zama awa 12. Ka je ku zauna kuna tattaunawa, sai lokacin sallah yayi, sai ka yi alwala, sai ka yi sallah, sai ku suwa tattaunawa, ka yi allaka, ka yi sallah, ka yi allaka, ka yi sallarsa. Shi kuma ya tashi tashi gadarsa, lokacin ibada yayi sai tashi ya gadarsa, kai ya gada, kai sallah, babu komai. Gini ne wannan. Abinda yanzu ko ɗakin ka nan, ɗakin ka ne da kake bacci, sai wani ya zo ya da Son, da Father and the Holy Spirit, yanzu kaga ɗakin ka bai da matsala, abin da yake zama matsala ba. To haka church in ma, shi church in ginin sa bai da matsala, abin da ake a ciki ne matsala. Allah ya sa mun gane.
Kar makalla, na fahimci mai tambaya.
Na'am.
Galibi ana yawan Aure ne.
Aure. To shikenan. Ibn Baz an masa tambaya akan aure, ya ce ya zaka iya zuwa aure coci yana da matsala. Saboda galibi in ka je ka zai yi wuya daura auren ba a kira Allah yana da Allah yana da mata ba, zai wahala. Sai dan ba aure za a daura ba. Ya ce Allah yana da yana da mata, in the name of Jesus, the Father and the Holy Spirit. Yace wannan ka je ka ji ana faɗin wannan laifi ne, in ka san za a faɗa kar ka je. Allahumma illa ya ce sai inda akwai matsala guda biyu.
In babu wannan, Ibn Baz ya ce abu na farko shine a hanyar ya zama hanyar da in zaka je kan zaka je kayin da'awa ne. Mun gane? Lokacin da zaka je ka daurin auren, akwai wani da ka kafa tarko kana so ka masa da'awa. Zaka je kan ana daurin auren ana wani abu na wawanci, na shirme, na kafirci, ka ce yanzu ka duba, mu addinin mu na musulunci ba haka ake ba, kaza kaza ake, saboda dalili kaza, saboda dalili kaza. Dama kana so ka ja hankalinsa, amma kaga sai kana nuna masa ƙara ina yi, sai kana masa dalilai yayi. Yace wannan. Abu na biyu, ya ce akwai musiba mai girma za ta same ka in baka je ba. Oganka ne a wajen aiki, mai gidanka ne, kai ne masinjansa. Ya ce ma ku za ku je ku yi sabin mutane, ka je ɗaurin auren, idan baka je daga ranar ka bar aiki, kuma akai kake rayuwa, ba ka da wani aiki sabanin wannan, in ya kure ka za ka wahala a rakan ka samu. Ibn Baz ya ce a nan ya zama larura a gare ka. A darura tubihul mahzura, darura tana halattar da abin da Allah ya hana, amma wa tuqaddar bi qadariha, kamar da malaman usul suke faɗi. Allah ya sa na ansa tambayar. Wannan ya ce akwai application a Facebook kamar duba, za a ce mutum ya zaɓi watan haihuwarsa ko kuwa su fito wasu hotuna dabbobi, su tambaye ka dabbobi nawa ka gani, bayan ka zaɓa sai ya loading ya gaya maka wasu daga cikin halayenka da wasu siffofin rayuwarka. Kuma malam da yawa daga cikin musulmai sun yarda wannan application din. Menene hukuncin wanda ya yarda da wannan? Shin ya zama mai duba ko mai hukuncin sa? Abin da ake cewa duba shine mutum ya yi kirarin gaibu. Shi wani abin ni ban san shi ba. In akwai wanda yake da shi, in takin ka samu ka je ka nuna mu. In na ga yadda ake abin, daga nan zan iya gane me zan iya faɗa a kai. Idan ban sani ba, to kaga ban sani ba. Amma yanzu tunda ban sani ba, zan iya ba da fatawa a kai ba. Haka ne? Idan na ba da fatawa a kai, na yi magana alƙawlu Allah bila ilmi. Ba kawai daga abu ya fito a yana wani abu na applications a iya cewa halal ko haram kai tsaye ba zai yi ba. Akwai abin da kawai sashi ne, akwai abin da kawai lissafi ne, akwai abin da calculation ne. An gane? Akwai abin da calculation ne, akwai abin da a musulunci lissafi ne, amma kuma malamai suna ga yayi kama. Yanzu misali, kaman Ibn Taymiyya a cikin Majmu' Fatawa da Fatawa al-Kubra yake cewa ya halatta a yi lissafi na abin da muka faɗa da zu na duba kamawar wata. Idan wata aka samu gaimi, aka samu dundumi, an ga azumi wata ya zo, an gagar gane wata ya kama ko bai kama ba, wanda suka yi lissafi suna ya gano wata ya kama. Idan ana lissafi a gano wani abu na addini, akwai annabi da manzo Allah ya ce yana yin irin wannan. Mun gane? Ibn Taymiyya ya ce in irin wannan ne dan a gane lissafi, Ibn Taymiyya yake cewa ina ya zama halali. Mun gane? Da haka ba kowane abu ba ne kai tsaye daga ya zo baka san shi ba, ko kuma baka ga yadda yake aiki ba, ko kuma wani abin da ma galibin su zaka samu kawai lissafe lissafe ne, lissafi ne ko ake ginawa ƙarƙashin sa.